Kullum ina gaya muku, girmamawa a soyayya shine number one. Mu maza girmamawa muke so, ba wai soyayya ba. Abin da muke buƙata a gun mace girmamawa, ba soyayya ba. You understand? Shi girmamawa yana nan kamar ƙiri ne, in ka shuka shi yake tashi, yake tsirowa a zuciyar mace. Shi kuma soyayya ne kamar Facebook su baka kyautan MB 20, an jima kaɗan zai ƙare, ya ƙare kenan. Kamar kai ne ka je ka biya kuɗin haya, idan shekara ya ƙare haya ya ƙare. To haka soyayya ne. Soyayya kamar tsuntsu ne, yana tashi daga wannan kan bishiyar nan ya koma wannan, yana tashi a kan zuciya. Haka kawai mace wanda take son ka za ta ji kuma wata rana za ta tashi ta ji ba ta son ka. Because women are loyal to their feelings. Abin da zuciyar mace ya raya mata ne take bi. Shi kuma girmamawa yana girma, yana tashi, yana dasuwa a zuciyar mace for a very long period of time. Yana jima a zuciyar mace. Idan ba ka zo ka yi abu rashin daraja ba ne da zai zo ta ji cewa yanzu ba ta girmama ka. Kun fahimta? Shi girmamawa yana nan kamar kai ne ka siya gida ka zauna a gidanka, ka ga ya zama naka, zai zama naka kuma har abada yana nan. Haka ne girmamawa yake a zuciyar mace. So all the times idan mace, na sha gaya muku cewa idan mace tana girmama ka, to tana soyayya, tana son ka kenan. You understand? Girmamawa shine tana jin maganarka. You understand? Duk abin da ka faɗi tana bi. Jan aji ta daina maka, tana yi wa waƴansu. You understand? Hankalinka a kwance. Duk abin da ka gaya mata tana yi daidan gwargwado. A cikin kashi 100 tana yi 90%. Tana girmama ka. Idan mutum baya girmama ka, baya son ka. Kullum mu maza abin da muke buƙata a soyayya girmamawa. Shi da zarar mace ta daina girmama ka, ta fara girmama wani, ta fara son wani, ta daina son ka kenan. Shine fassara. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.